Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jabir ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake ci mu kasance da lafiya. A cikin shirin da ya gabata dai mun kwana ne inda muka ji Farhan ya siyo wa Ifatu kaya na 'yan gayu irin waɗanda take so. Tana dariya ta janyo gashinta da yake ta cire ribon ɗin garin saka tufafin, wai dole sai ya yi mata yadda ake yi ɗin nan. No, ki bari na yi miki hoton tarihi kuma na tura wa Umma ta ga yarinyar ta fara zama 'yar gayu. Nan ya sa ta ta rinƙa yin style, ta yi wannan style, ta yi wannan style. Ya ko zauna ya rinƙa dariya, ƙarshe ce ta zo ya ɗauke ta ita da shi ba tare da damuwa ba, ta kwanta a jikin shi ya ɗauke su hoto tana dariya. Ta mamanta da ita wace ce ita. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina kuke ma'abota ɗaukar wankan sukari? Ku fito, ga dama ta samu, don kuwa mashahurin kamfanin nan na DGM Textile and Attire da ya fice wajen kawo muku kaya tsala-tsala, yau ma ya kawo muku ingantattun kaya na zamani.
DGM Textile kamfani ne ɗaya tamkar da dubu, domin kuwa ya shahara wajen kawo muku kaya kala daban-daban kamar irin su shadda, yadi, lace, atamfa, lifaya da dai sauransu.
Za ku iya samun kamfanin DGM Textile and Attire a gidan Baba kan titin IBB, kasuwar Kantin Kwari, ko ku tuntuɓe su akan waɗannan lambar waya kamar haka: 07063474190 ko kuma 09012823967.
Kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok duk akan DGM Textile and Attire.
DGM Textile and Attire, muna maraba da kowa da kowa.
Tana dariya, duka dimple ɗinta suna loɓawa gwanin ban sha'awa. Kawai ɗaga kan da za ga Hafsa kamar daga sama ta kalli kayan jikin Ifatu, ta watsa mata harara, ta riƙe ƙugu. Wai Farhan, na tambaye ka, waye wannan yarinya? Kawai ta faɗa. Faɗa min gaskiya. Ya kalle ta. Ban gane ba, me kike nufi? Sau nawa ina faɗa miki wace ce ita, amma kina min wani irin magana. Hafsa ranta ya gama ɓaci. Ifatu kuma dama bata yi ta kanta ba, murnar kayanta take yi, bata ma gane Hafsan ba. Yana juyawa ta ce, "Yaya Farhan, yaushe zaka kawo min kayan sallah?" Ya kalle ta, ita ma abin ya bashi mamaki. Sai su Umma sun dawo. Kamin ya juya Hafsa ta fita. Ya bi bayan Hafsa, ita kuma ta ɗauki kayanta ta juya ɗakinta. Kamin ta tada mota ya sha gabanta, ya ce mai gadi ya kulle gate. Hafsa kuma a ranta ta ce ba ita ba shi, ta yi fushi. Ya buɗe mota ya janyo ta. Yaya zaki haka? Haba Hafsa, wani irin fushi ne wannan? Nan Hafsa ta ƙara cewa, ni dai kawai ka faɗa min wace ce ita please. Wallahi na gaya miki wace ce ita, ba kowa bace illa yar aiki na. Yar aiki take saka English wears haka har kake yin hoto da ita? Haba Farhan, kada ka mayar da ni karamar yarinya mana. No Hafsa, wallahi ba haka ba ne. Ki gane yarinyar ba ta da wayo ko kaɗan, kuma za ta tafi ƙauyen su ne da Umma ta dawo. Shine na siya mata tufafi, kuma wallahi kin ji na rantse miki tana da irin, kuma wallahi kin ji na rantse miki Umma ce ta ce in siya mata duk abin da take so tunda ta kusa tafiya. Ki yi haƙuri, wallahi ba komai tsakanina da ita. Me zan yi da mai aiki na? Haba, ai ba class ɗina ba ne, yarinya ce fa ƙarama. Ya kanne mata ido. Nan dai ta yi haƙuri suka shige cikin gida. Kwanan Hafsat 2 a gida, amma Farhan bai bari sun haɗu da Ifatu ba, dan a labarin da ta bashi ya gane ba ƙaramar 'yar ta'adda bace, kuma ba ta da mutunci bare yafiya, ga kuma ɗaukar fansa a gunta wajibi ne. A yau ne su Umma suka dawo. Farhan dan dole ya karɓo mata tufafinta da ya ɗinka mata atamfa biyu lace uku, ya ce ta saka idan su Umma sun zo. Ya bata turare da shuwa don ta riƙa sawa. Da yamma su Umma da abbansu da Farhana suka iso. Farhana ya rungume Farhana, suna ta dariya, suna jin daɗi, suna tafa suna taɗi. Da gudunta ta je gurinta. Ina Hajiya? Sanni da zuwa. Ta kalle ni. In ye yarinyar Hajiya, an girma an ƙara kyau, kawai fari ne baki ba har yanzu. Ina za ta yi haske Umma, yarinyar da ba ta wanka. Ta gaida Alhajin nasu Ta ƙara gaida Farhan, ta ƙara gaishe da Umma, kaman bata ji shi ba ta ƙara gaishe da Umma, ta dalla masa harara. Farhana ta dalla mata harara, "Ke kin ishi mutane, haba na ji mana." Farhan ya kwashe da dariya ya ce, "Sister, ba sauƙi ai Ifatu akwai naci." Tun zuwan Ifatu jinin su bai haɗu ba da Farhana ba. Ta taɓe baki ta juyo gun Umma ta fara surutu. Bata ma bari Farhana sun huta ba. Farhana ta duka mata tsawa, simi simi ta wuce ɗakinta, bata ƙara fitowa ba sai gobe. Shi ma Hajiya ta kira ta ce a ci abinci. Farhana tana bacci lokacin, sai lokacin ta ga tsiya. Bayan kwana 4 da dawowar su Alhaji, bayan kwana 4 da dawowar su, suna zaune Hajiya da Alhaji suna kallo, sai ga ɗaya daga cikin 'yan matan Farhan ta zo. Tana zuwa ta ga iyayensa, sai ta wayance ta ce kuskuren gida ta yi. Tana fita Ifatu ta ce, "Hajiya, wallahi ƙarya take yi Hajiya, ƙawar Farhan ce, nan ma take kwana, har duka na ta taɓa yi." To fa allura za ta tono garma. Mu je zuwa da ƙawa kuma, Alhaji ya maimaita. Lokacin da ta zo na taɓa mata, lokacin da ta zo kwanan ta 4 a nan har na taɓa mata kaya ta mare ni. Hajiya ta ce, "Amma a ɗakin ki take kwana ko?" A ɗakin Farhan take kwana, ai ba ita kaɗai bace, suna da yawa. Ya ce min duk ƙawayensa ne. Ya ce wai a nan wayewa ne, saboda na ce mai mu a ƙauyen mu iskanci ne, amma ta ce har Umma ta ce, "Har da kike kaiwa ɗakin shi?" "A'a Hajiya, ni kullum duka na kawai yake yi." Nan dai Madam Ifatu ta yi ta ba da labari, ba abin da ya dame ta. Ganin duk sun yi shiru, ransa a ɓace ya sa ta sha jinin jikinta. A ranta ta ce, kada yaya Farhan ya ce zai dake ni, duk da ya ce abokin mace gun namiji a birni shine wayewa, so ba komai bane ba. Ta ci gaba da kallonta, su kam tuni sun bar gurin sun je ɗaki domin tattauna zancen waye Farhan, ko dai neman mata yake yi. Ran Umma ya yi matuƙar sosuwa sosai, sai da ta yi hawaye. Abba ya yi ta bata haƙuri. Da yamma Farhan ya dawo da Farhana. Tun da suka dawo cikin yawo suke. Umma ta turɓune fuska ta tunkare shi da ta ce mai, "Ɗazu baka nan, ɗaya daga cikin budurwarka ta zo neman ka." Ya sosa kai, "Budurwa Umma?" "Eh, ina ga ba ku yi waya ka gaya mata iyayenka sun dawo ba hala ko kuma tana sane ta zo ta nuna kanta ko kuma ƙawayenka zan ce, a yanda kake cewa kai wayayye." Nan Umma ta shiga yi mai faɗa kamar numfashinta zai ɗauki dan takaici. Ifatu ce ta ji magana faɗa faɗa ta fito ta ga abin mamaki, ana yi wa Farhan faɗa. Farhana ta zaro ido ta kore ta. Umma ta ce ta dawo ta tsaya, ta ja ta tsaya. "Ai ita ta faɗa mana, yarinya yar albarka." Farhana ta taso a fusace ta zo gun Ifatu, "Kin yi munafunci kin ji daɗi ko, munafuka kawai." Ifatu ta ce, "Haba, daga faɗar gaskiya sai ki ce min munafuka? Ai ba ƙarya ne ba, labari na bawa Umma, kuma ni ban san faɗa za ta masa ba. Ke ina magana kina magana." Sakarya kawai, ta wanke ta da mari. Kamin ta sauke hannu Iffatu ita ma ta bata nata mari. Umma ta ce, "Kin min daidai, kin min daidai, gobe sai ki ƙara dukanta." Umma ta kalli Iffatu ta ce, "Duk sanda ta dake ki kirama." Ran Farhan ya gama ɓaci, ko ba komai ai ta girmi Iffatu. An zo an siya mata raini a gunta. Fu za ta wuce ɗakinta. Kowa ya yi tsit a falo. Abba ya ce ta dawo duk su zauna, har Umma ta zauna. Ya kalli Farhan da ya sunkuyar da kanshi a ƙasa tunda aka fara zancen. Abba ya kalli Farhana da ta sha mari. Umma na cewa good. Ya kalli Iffatu da ta yi wani rashe-rashe da ita a ƙasa tana kallon su. Abba ya fara magana ya ce, "Farko dai Iffatu ba gulma ta kawo mana ba, labari ta bamu, kuma da ita yarinyar bata zo ba da ba za mu sani ba. A yanda na fahimci labarin, ita ma Farhan ne ya gaya mata, har take cewa a garin su mai yin hakan ɗan iska ne, shi kuma ya ce a nan wayewa ne. Kun ga ita ba ta da laifi." Haka ya nuna mata. Ya juyo ya kalli Farhana, "Lokaci da dama ina gaya miki ki daina saurin fushi, ke mace ce, aure zaki, ba abin da zai hakan zai haifar miki nan gaba sai nadama. Iffatu, kin burge da kika juya mata irin hakan, amma ki riƙa haƙuri kuma ki kula da wanda ya girme." Ta ce, "To Alhaji." "Ba kowane mutum bane zai iya yanda kike yi. Kai Farhan, bayan sallar magariba ka same ni a ɗaki." Abba ya faɗa ya tashi. Umma ta bi shi. Farhana ta juya gun Iffatu, "Ke ni zaki mara?" Farhan duk da bai so yin magana ba sai da yayi. "Look Farhana, ki fita hanyar Iffatu ya fiye miki, bana son kina biye mata, yarinyar nan tana da damuwa kuma baki san ko wace ce ita ba. Bayan 'yar aiki ɗin ni dai na faɗa miki." Ya miƙe ya fita. Iffatu ma ta tashi ta je ɗakinta, tana zuwa ta hau haɗa kaya kawai, ita dole ta ma koma ƙauye.
Ƙauye, ita ba za ta iya zama a garin nan ba. Tana ji tana gani a mata barazana, saboda haka gara ta koma ƙauyensu su ci uban juna da 'yan ƙauyensu. Ki bari sai an kusa sallah mana. A'a Hajiya, ina so in yi azumi gidanmu, Gwaggo ita kaɗai ce a gida. Kamar tana yi wa Gwaggo aiki bayan da bala'i ba abin da ta iya. Amma Iffatu ta rufe ido ta ce gida take so. Dole suka haƙura suka barta. Sun shirya mata goma ta arziki, aka ce Farhan ya kaita. Bai san ƙauyen ba, amma an mai kwatance sai ya gane ita.